Masu kallo, barkanku da warhaka. A watanni 6 na farkon bana, aikin yankin jigilar kayayyaki na ƙungiyar haɗin gwiwa ta Shanghai ko SCO da aka kafa a garin Lianyungang na ƙasar Sin ya haɓaka cikin matuƙar sauri. Bari mu duba ƙarin haske kan batun ta shirinmu na yau. Alƙaluman da aka fitar sun nuna cewa daga watan Janairu zuwa watan Yunin bana, gaba ɗaya an yi jigilar kayayyakin manyan kwantenoni 345.1 a yankin, adadin da ya karu da kaso 28% bisa makamancin lokacin bara. Lamarin da ya alamta cewa cinikayar da ke tsakanin ƙasar Sin da sauran ƙasashen mambobin ƙungiyar SCO tana ƙaruwa. An riga an yi jigilar kayayyaki tan miliyan 289 tun bayan da aka kafa yankin jigilar kayayyaki na ƙungiyar a shekarar 2015. Madala masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.